Idan har kana yawan rikicewa wajen sanin inda ya kamata ka executing ɗin trade ɗinka, ma'ana wajen sanin inda kasuwa za ta yi reacting sosai da sosai har ka samu damar shiga wannan trade ɗin, to wannan bidiyon naka ne. Barkanku da zuwa part 8 na free SMC course ɗinmu a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon zan yi bayani ne akan one of the most important concept na SMC, wato point of interest, ana kiran shi da suna POI. Trust me, wannan POI ɗin, rashin sanin yadda za ka yi marking ɗin POI, beginner da yawa sun yi blowing ɗin account ɗinsu. Saboda haka, domin kai avoiding ɗin kalar wannan kuskuren, yana da kyau ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin zan yi breaking down ɗin komai da komai. Sannan please, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kada ka manta da ka danna mana wannan alamar ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan please guys, ku duba comment section ɗin wannan bidiyon, sannan ka rubuta #TrueSMC, za ka ga magic ɗin da zai faru. Mu shiga cikin bidiyon. Hello guys, barkanku da zuwa part 8 na wannan free SMC course ɗin a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon za mu yi magana ne akan point of interest. Menene point of interest? Point of interest wani waje ne inda trader yake deciding ɗin whether ya yi buy ko kuma ya sell, ma'ana shi ne wajen da muke neman trading opportunity ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, from the definition, POI is a specific area in the market where a trader is willing to take a risk of buying or selling because the trader believe that market will react strongly at that level. A types of waɗannan POI ɗin, muna da order block, sannan kuma muna da order flow, sannan kuma da akwai wasu POIs ɗin wanda insha Allah as we go deeper in this course duka za mu yi bayani a kansu. So kamar yadda kuke gani, a duk lokacin da kake analysis ɗinka, abin da kake buƙata a matsayinka na SMC trader shine ka jira kasuwa ta ɗaukan maka inducement. A wannan illustration ɗin da na zana yanzu, ina ne inducement ɗinmu? Wannan shine inducement ɗinmu, ko ba haka ba? Saboda haka immediately idan market ta zo ta yi taking mana wannan inducement ɗin, kamar yadda kuke gani. Idan ku duba wannan move ɗin da kasuwa take yin making a nan wajejen, waɗannan ai gabaki ɗayan su order flows ne. Idan ku duba, gashi nan, wannan order flow ce kamar yadda kuke gani, sannan menene wannan ma order flow ce. So muna sa ran immediately bayan price ya ɗauki wannan inducement ɗin, wataƙila daga nan wajejen price ya reacting, sannan kuma price ya koma sama haka, ko kuma daga nan wajejen price ba zai ba sai ya zo daidai wannan order flow ɗin sannan zai yi reacting, ko kuma wataƙila waɗannan duka order flows ɗin an riga da an yi mitigating ɗinsu, saboda haka sai dai mu yi amfani da order block. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da zamu gani tare da ku a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani a illustration ɗin da kuke gani akan screen yanzu, yadda za ka yi identifying ɗin POI shine a matsayinka na trader, yanzu for instance a ce market tana trending. So kamar yadda kuke gani, let assume a matsayinka na trader ka zo za ka yi analyzing na kasuwa, sannan kuma ka samu kasuwa irin wannan tafiyar. Kamar yadda kuke gani a nan, kasuwa ta ɗaukar mana inducement, sannan kuma ta bamu valid break of structure a nan wajejen ku. Saboda haka aikinka a nan shine ka fara modeling ɗin price. Kamar yadda kuke gani, market ɗin tana ta tafiya haka, for instance tana ta creating ɗin higher higher low, tana ta creating swing high, swing low, swing high, swing low. So abin da za ka yi a nan shine kawai ka yi marking inducement ɗinka, ka jira lallai lallai sai kasuwa ta ɗaukan maka inducement. Kun ga yanzu ai currently wannan shine inducement ɗinmu. Za ku ga ina marking ɗin inducement a matsayin X. Kun gane? Su kowa da akwai yanda yake marking ɗin shi, kawai ni dai na fi jin daɗin saka shi a matsayin X saboda liquidity ne. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen, za mu jira kasuwa ta ɗaukan mana inducement kamar yadda kuke gani. So yanzu for instance, so kamar yadda kuke gani yanzu kasuwa tana ɗaukan mana inducement. Kun ga me? Tana ɗaukan mana inducement. Yanzu mun riga da mun yi validating ɗin wannan high ɗin a matsayin valid break of structure ɗinmu, ko ba haka ba? Za mu jira idan har kasuwa ta ɗauke shi, mun san da cewa mun samu valid break of structure. So a daidai yanzu nan wajejen, bayan kasuwa ta ɗauka maka inducement, abu na gaba da za ka yi shine ka zo ka yi defining ɗin trading range ɗinka. Ina trading range mu yanzu? Misali wannan low ɗin da kuke gani yanzu haka, saboda wannan shine lowest point, saboda shine point ɗin da zai mana acting as in change of character kamar yadda kuke gani. Saboda menene? Idan har ya kasance kasuwa bata respecting kowane kalan POI ba, kasuwa ta zo ta yi breaking wannan level ɗin, to muna expecting cewa wannan market ɗin ta juya down trend ne, domin information ɗin na baku shine lowest point da kasuwa ta je bayan ta ɗauki inducement kafin ta zo ta breaking structure shine zai mana acting as in change of character kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan lowest level ɗin shine trading range low ɗinmu, sannan kuma wannan wajejen shine trading range high ɗinmu. So kun ga a wannan move ɗin da kasuwa ta yi, a nan ne inda za mu nemo point of interest ɗin da za mu yi amfani da shi domin mu executing ɗin trade ɗinmu, domin da akwai yiwuwar cewa idan price ya zo maybe wani waje daga cikin waɗannan key levels ɗin, price zai juya, sannan kuma za mu fara mai shiga, za mu nemi mu shiga trade kamar yadda kuke gani. So abu na farko da za ka yi a matsayinka na trader shine Muna da POI kala biyu waɗanda zan yi muku bayani su yanzu. Muna da order flow, sannan kuma muna da order block, kamar yadda kuke gani. To amma order flow ita ce primary option. Dole sai ya kasance idan an yi mitigating ɗin order flow ne sannan za ka nemi order block. Muddin order flow ba a yi mitigating ɗinta ba, to kada ka je ka ce za ka yi marking ɗin order block, domin da akwai yiwuwar cewar price ba ma zai ƙaraso wannan order block ɗin ba. So kamar yadda kuke gani yanzu, for instance, kun ga ai me wannan order block ce, ko ba haka ba? To amma me ba ita za mu fara yin marking ba. Sannan duka waɗannan POIs ɗin da za mu yi marking za su kasance ne tsakanin wannan lowest point ɗin. Wannan shine trading range low ɗinmu, ko? Kun gane? Wannan shine trading range low ɗinmu, sannan kuma wannan shine trading range high ɗinmu. So bayan yanzu ka zo ka yi defining ɗin range ɗinka, to a cikin wannan range ɗin, daga nan saman zuwa ƙasan nan, a nan ne inda za ka nemo POI ɗinka. Za mu fara da defining ɗin ina POI ɗinmu yake. Yanzu kun ga me wannan mece ce? Valid order flow ce, ko ba haka ba? Saboda haka za mu je mu marking ɗinta haka, ko? Misali yanzu a kaddara price bai riga da ya zo ba, an riga dai da kawai an ɗauki inducement, amma kuma price bai riga da ya zo ya taɓa wannan POI ɗin ba. Kun gane? Saboda haka me bayan ita kuma me muna da wata order flow ɗin a daidai nan wajejen, kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Sannan bayan wannan order flow ɗin ma muna da wannan order flow ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Muna da wannan order flow ɗin. Kun ga muna da POI guda nawa? Muna da POI guda ɗaya, biyu, uku. Kun gane? So a nan wajejen sai mu zo mu duba mu gani order flow ta farko an yi mitigating ɗinta ko ba a yi mitigating ɗinta ba. Menene yake mana mitigating ɗin order flow? Abin da yake mana mitigating ɗin order flow, based on information ɗin da na baku, shine valid pullback shi kaɗai ne yake mitigating ɗin order flow. Saboda haka tunda ya kasance in kuka duba daga nan babu wani pullback da ya zo ya taɓa mana wannan zone ɗin na order flow ɗin, saboda haka yanzu wannan order flow ɗin is not mitigated, za mu yi amfani da ita. Amma idan da ya kasance yanzu misali wani candle ya zo daga nan ya yi haka, to yanzu wannan order flow ɗin an riga da an yi mitigating ɗinta. Abin da kawai za mu yi shine za mu yi amfani da wannan order block ɗin, kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da wannan order block ɗin. Amma tun da ya kasance ba a yi mitigating ɗin order flow ɗin ba, za mu yi amfani da shi. Haka zalika yanzu misali inda a ce yanzu wannan green candle ɗin, wannan red candle ɗin, I mean, ya zo haka ya taɓa mana wannan order flow ɗin, so ba za mu ce za mu yi amfani da wannan order flow ɗin ba, domin an riga da an yi mitigating ɗin wannan order flow ɗin da take daidai nan wajejen, an riga da an yi mitigating ɗinta kamar haka. Saboda haka instead of a ce wai za mu je mu nemi wata order block ɗin daga nan, za mu tsaya ne mu nemi order block idan ya kasance ba a yi mitigating ɗin wannan order block ba. Menene yake mana validating ɗin valid order block? Abin da yake mana validating valid order block shine ya kasance candle ɗin ya fara ne da taking ɗin previous candle low. Kamar yadda kuke gani, ya kasance ya yi taking previous candle low, sannan kuma yana da aligning da fair value gap a tattare da shi. Idan ku duba daga nan wajejen, ai wannan yana da fair value gap ko? Domin ga fair value gap ɗin shi nan a jiki. Saboda haka definitely wannan valid order block ne. Saboda haka menene za mu tsaya mu amfani da shi. Amma muddin order flow ɗin nan ba a mitigating ɗin shi ba, ba yanda za a yi mu tsallake order flow sannan mu ce za mu yi amfani da order block, kamar yadda kuke gani. Sannan haka zalika wannan, idan ku duba tun kafin ma in zo in ba da wannan example ɗin a daidai nan wajejen, za ku ga cewar me wannan order flow ɗin an riga da an yi mitigating ɗin shi. Kun gani me kasuwa ta riga da ta yi mitigating ɗin shi. Saboda haka yanzu a nan wajejen sai dai mu yi amfani da order block, kamar yadda kuke gani yanzu gashi, sai dai mu yi amfani da order block. Wannan order flow ɗin ba za mu yi amfani da shi ba because it already been mitigated. Kun gane? Su wannan kun ga is mitigated. Amma wannan order flow ɗin na farko, wannan na farko ɗin da wannan na tsakiyan da wannan na uku, dukansu ba a yi mitigating ɗinsu ba. So a nan wajejen duk inda price ya mana reacting, a nan za mu shiga trade. Yanzu misali idan har price ya zo taɓa mana nan wajejen, akwai abin da ake cewa lower time frame confirmation wanda za mu shigo sa. Kamar yadda kuke gani, yana taɓa mana waje, in dai ya ba mu lower time frame confirmation, za mu yi willing mu shiga trade. Idan kuma bai mana reacting ba, za mu gwada shiga trade a nan. Idan bai mana reacting ba, za mu gwada shiga trade. To amma me wani lokacin za ka iya samun trading range ɗinka, sai ka samu kana da order flow sun fi guda biyar ko shida a ciki. Shin a duka waɗannan order flow ɗin za ka gwada shiga trade ko kuma menene abin da za ka yi? Abin da za ka yi shine muna yin amfani da POI guda biyu ne a kowane trading range. Immediately bayan price ya ɗauka mana inducement, za mu yi amfani da POI guda biyu ne. Ko da valid POI guda nawa price ya ba mu, za mu yi amfani da guda biyu ne. Shine abin da ake cewa decisional POI da kuma extreme POI. Kun gane? Muna yin amfani da POI guda biyu ne. Muna yin amfani da decisional POI da kuma menene? Extreme POI. So decisional POI shine POI ɗin da yake ƙasan inducement. Duk wani valid POI, duk wani valid order flow, valid order block wanda daga shi, wanda ana ɗaukar inducement sai ya kasance shine mafi kusa, shine za mu ɗauka. Yanzu misali a ce yanzu for instance, Kun ga me? Yanzu a nan wannan example ɗin, wannan shine POI mafi kusa da inducement, ko ba haka ba? Ana ɗaukar inducement, shine POI ɗin da za a fara tararwa. Saboda haka yanzu wannan shine decisional POI ɗin mu, ko? Idan ya kasance wannan shine decisional POI ɗin mu, muna yin marking ɗinsa already. Kawai za mu koma ne daga can ƙasa kuma sai mu duba mu gani daga daidai wannan trading range low ɗin mu ina ne valid POI inda muke da shi. Za mu duba mu ga order flow. Idan babu order flow, sai mu duba mu yi amfani da order block, ko ba haka ba? Kiyaye, hakan yana nufin wannan na tsakiyan ba za mu yi amfani da shi ba, ya zama SMC kenan, ba za mu ce za mu ɗauke shi ba, kun gane? To amma idan ya kasance yanzu, for instance, wannan POI ɗin an riga an yi mitigating ɗin shi kamar haka, sannan order block ɗin shi ma is not valid. Yanzu misali a ce order block ɗin a haka yake, kun ga me? Order block ɗin ai is not valid, ko? Saboda ba shi da fair value gap. Saboda haka yanzu wannan ya tashi daga unmitigated, ya zama unmitigated POI. Saboda haka ba zai mana aiki a matsayin decisional POI ba. Za mu matsa ne zuwa kan wannan. Idan ya kasance wannan is not mitigated, komai da komai is perfect and valid, za mu yi amfani da shi, shine zai mana acting as an decisional POI. Sannan kuma shine wannan na kasan shine zai mana acting as an extreme POI. Amma muddin ya kasance da akwai wani POI a sama, ba za mu yi amfani da na farko da kuma na ƙarshe, na farko bayan ɗaukar inducement da kuma na ƙarshe a trading range mu, kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen abin da muke expecting a nan wajejen shine wannan decisional POI din is low probability, domin watakila price ya respecting, watakila ba zai respecting ba. Shi yasa in dai zamu shiga trade a decisional POI, shi yasa ku ji sunan shi ma decisional POI, dole sai mun jira mun nemi lower time frame confirmation wanda zamu shigo shi a cikin wannan channel din mai albarka, kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen abin da zamu yi a nan shine price yana taɓa mana nan, zamu fara nema mu shiga trade kamar yadda kuke gani. Idan price ya bamu confirmation a lower time frame, zamu yi executing din trade din mu daga daidai nan wajejen kamar haka, sannan kuma mu targeting din wannan break of structure din, sannan kuma sai mu zo mu setting din stop loss din mu a daidai nan wajejen, a daidai inda wannan POI din ya ƙare, kamar yadda kuke gani. Idan kuma ya kasance wannan order flow din is mitigated, na faɗa muku idan order flow is mitigated, za mu yi amfani ne da order block, wanda ga wannan order block din nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka me? Price yana zuwa ya taɓa mana wannan order block din, za mu je zuwa lower time frame mu nemi confirmation. Idan ya kasance mun taki sa'a, saboda me? Game of probability ne trading gaba ɗayansa. Idan ya kasance mun taki sa'a, price ya respecting order block ɗin nan, ya je ya mana breaking structure, fine. Idan kuma bai ba, misali sai ya kasance price ya taɓa ya reacting sannan ya failing, ba za mu ce za mu yi taking trade a wannan POI ɗin ba. Saboda menene? Saboda ai ita ta tsakiya ce, ko ba haka ba? Ita ba decisional bace, sannan kuma ba extreme bace ba. Muna yin trading ne a iya decisional da kuma extreme, kun gane? So wannan ba za mu yi amfani da ba, domin bari mu faɗa muku, idan har ka ce za ka yi yunƙurin shiga trade a wannan POI ɗin saboda wannan ta yi failing, to wannan ɗin ma za ta yi failing, kuma za ka yi SL har guda biyu, kun gane? Saboda haka anan kawai just be patient, ka jira price ya zo ya taɓa mana wannan extreme POI ɗin. Ita kuma wannan extreme POI ɗin is very high probability, domin a nan wajejen ni ko zuwa lower time frame in nemo wani confirmation ba na yi. A nan wajejen kawai zan yi settling trade ɗina ne kamar yadda kuke gani a nan wajejen. Sannan tana ba da high RR sosai da sosai. Sannan me za mu yi targeting ɗin? Wannan break of structure ɗin. That's all abin da muke buƙata. Abin da kawai kake buƙata kai shine a lokacin da kake analysis ɗinka, ka yi defining ɗin ina trading range low ɗinka, inda aka samu valid inducement sannan aka samu break of structure. Lowest point da kasuwa ta je idan a downtrend ne shine zai mana acting as a trading range low ɗinmu. Sannan menene? Za mu yi marking ɗinsa, sannan za mu ci gaba da following ɗin price har sai an ɗauka mana inducement. Immediately bayan an ɗauki inducement, muna da trading range high, sannan kuma muna da valid higher high inda muke expecting idan an ɗauka mana za mu samu break of structure kamar yadda kuke gani. Saboda haka immediately ana yin haka, za mu jira price ya taɓa mana POI ɗinmu. Zai iya kasancewa order flow, zai iya kasancewa order block. Za mu fara gwada trading ɗinmu a cikin decisional POI ko kuma extreme POI. Duk inda muka samu muka taki sa'a, za mu yi executing ɗin trade ɗinmu. Sannan idan order flow is mitigated, za mu iya yin amfani da order block kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen menene key point ɗin abin da ya kamata ka riƙe? Key point ɗin abin da ya kamata ka riƙe a nan wajen shine inducement. Dole sai ka jira price ya ɗauki inducement. Ana ɗaukar inducement, muna da valid trading range. To a nan trading range ɗin naka, a nan ne inda zaka nemi komai da komai. So yanzu tunda kun fahimci wannan illustration ɗin, bari mu shiga cikin chart, sannan kuma mu bayanin komai da komai a cikin chart. So kamar yadda kuke gani yanzu, for instance, a nan wajejen price ya riga da ya ɗaukar mana inducement, ko? Kun ga yanzu wannan shine me? Wannan shine inducement ɗin mu haka. Kun ga yanzu wannan shine trading range high ɗin mu, ko? Sannan kuma wannan shine trading range low ɗin mu kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu a nan wajejen muka duba, price ya zo ya ɗaukar mana inducement, ko? So yanzu a nan wajejen menene abin da zamu yi? Menene mataki na gaba da zamu ɗauka? Mataki na gaba da zamu ɗauka shine zamu nemi POIs ɗin mu ne. A nan wajejen idan kuka duba, tun daga nan wajejen da kasuwa ta tafi, babu wani valid POI da ta bamu, ko ba haka ba? A nan wajejen abin da zamu yi, abin da muka san kawai muna da shi shine wannan valid order flow ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan Wannan valid order flow ɗin gashi nan, last selling momentum before what? Before the buy move, kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajejen za mu zo mu marking ɗinsa, shi kaɗai ne extreme POI ɗin da muke da shi, sannan kuma ƙasansa shine change of character da muke da shi. Kamar yadda kuke gani, za mu zo mu marking ɗin shi as our what? Change of character. Yanzu a nan wajejen idan kuka duba, ai gabaki ɗaya wannan move ɗin ai babu wani valid ko invalid ma babu, gabaki ɗaya kasuwa it creates something else, gaba ɗaya move ɗaya ne. Saboda haka order flow guda ɗaya muke da shi a nan wajejen. Sai mu duba mu gani, shin order block ɗinmu is mitigated ko not mitigated? Ya order block ɗinmu daga nan za ku ga cewa is mitigated. To amma tunda ya kasance candle na gaba kuma yana da fair value gap, saboda haka za mu yi transfer ɗin wannan order block ɗin daga wannan red candle ɗin zuwa wannan green candle ɗin na kusa da ita. Yes, you can transfer idan har ya kasance actual order block ɗin an riga da an yi mitigating ɗinta, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen menene abin da zamu yi? Zamu jira price ne, dole sai ya zo mana kan wannan order flow ɗin. Wasu za su ce, menene yasa ban yi amfani da wannan ba a matsayin order flow? Yes, some people can think like that. Let me explain it to you. Idan ku duba a nan, ai da price ɗin ya taho haka ko haka yake creating swing high, sannan kuma sai me? Swing low kamar haka, sannan sai ya ƙara creating ɗin wannan. Sannan kuma menene aka ce mana order flow? Order flow is the last last selling momentum before the buy move, ko kuma last buying momentum before the sell move, kamar yadda kuke gani. So kun ga wannan ai shine last selling momentum before the buy move. Yanzu inda ya kasance a ce low ɗin wannan a haka yake, to da zan yi amfani da entire wancan zone ɗin ne, saboda na san wannan order flow ɗin tawa ai internal ce, ko ba haka ba? To amma me, wannan order flow ɗin da ne marking an same ta ne bayan an yi breaking wannan low ɗin. Saboda haka me, definitely wannan ita ce extreme order flow ɗina. Ba zan ce zan yi amfani da wannan ba, ko da kuwa ya kasance price ya yi respecting ne a nan. I'm not going into trade unless price ya zo ya taɓa mu wannan extreme POI ɗin. Yes, you have to be very very observe. So kamar yadda kuke gani, za mu jira mu gani shin price zai zo. Muka duba me, price ba shi da interest akan zuwa ya mana mitigating ɗin wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani. Means what? Wannan trading ɗin miss ɗin shi zamu yi, mun riga da mun yi missing ɗin wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da zamu yi, zamu yi marking ɗin ina next inducement ɗin mu yake. Kun ga wannan shine next inducement ɗin mu ko? Sannan bayan mun samu next inducement, ina ne kuma next change of character ɗin? Wannan level ɗin shine next change of character ɗin mu kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan anan. Yanzu kuma ina ne trading range low ɗin? Yanzu wannan ba ta da wani amfani. Kun gane? Kada ka ce zaka wani bata, domin ba ta da wani amfani, domin yanzu trading range mu ya fara ne daga nan wajejen kamar yadda kuke gani zuwa kuma idan aka ɗauka mana inducement. So as you can see, kamar yadda kuke gani, price ya zo ya ɗauka mana inducement. Yanzu muna da menene? Ƙarin BOS. Kun ga menene yanzu? Me, muna da next break of structure. Sannan kuma me, yanzu muna da another valid trading range. Yanzu ina trading range mu yake? Trading range low ɗinmu, sannan kuma da trading range high ɗinmu. Kun ga menene? Yanzu ga trading range low ɗinmu, sannan kuma ga trading range high ɗinmu. So yanzu menene abin da za mu yi a nan wajejen? So yanzu a nan wajejen za mu zo mu yi marking ina shin muna da wani valid POI wanda za mu yi amfani da shi mu trading da shi kamar yadda kuke gani yanzu. So za mu duba mu gani shin akwai wani POI ɗin da za mu yi amfani da shi a nan. So a nan wajejen within wannan trading range ɗin dai, idan kuka duba, ba mu da wani valid POI. Domin menene? Yanzu idan muka ce za mu yi amfani da order flow, ba mu da wata order flow kamar yadda kuke gani. Order block ɗin da muke da shi kuma, wannan shine order block ɗin mu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan order block ɗin an riga da an yi mitigating ɗinsa. Kun gane? Wannan green candle ɗin ya riga da ya yi mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu ba mu da wani valid order flow. Na faɗa muku ba wai da iya order block da kuma order flow ake amfani ake executing trade ba, da akwai su unmitigated wick, fair value gap da sauransu wanda za mu zo su a gaba insha Allah. I need to ina so ne in tafi da komai step by step kamar yadda kuke gani. Kawai dai kai dai ka tabbatar da kayi liking ɗin wannan bidiyon, sannan kuma ka danna mun subscribe. Saboda haka yanzu za mu jira mu gani menene abin da price zai mana kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ku duba yanzu me, ga price ɗin ya zo ya ƙara bamu mai valid break of structure kamar yadda kuke gani yanzu, ya bamu valid break of structure. To yanzu a nan wajejen idan kuka duba cewar menene, kamar price ya zo ya respecting wannan ko, amma fa price ba wannan ya respecting ba. Price ya respecting wannan unmitigated wick ɗin wanda ba zan yi muku bayanin shi ba yanzu a cikin wannan bidiyon. Saboda haka yanzu a nan wajejen, yanzu ina ne trading range low ɗinmu? Yanzu trading range low ɗinmu ya dawo nan gun, ko ba haka ba? Sannan mai change of character ɗinmu ma ta dawo nan gurin ko? Sannan yanzu wannan shine lowest point ɗinmu, daga nan trading range low ɗinmu ya fara ko? So yanzu ina ne next inducement ɗinmu? Wannan shine next inducement ɗinmu wanda muke jiran price ya ɗauka, domin shine next valid pullback. Saboda haka yanzu abu me za menene abin da zamu jira price ya mana? Kamar yadda kuke gani, ga price nan yana approaching. Za mu jira lalle lalle sai price ya ɗauka mana inducement. So kamar yadda kuke gani, idan kuka duba za ku ga cewa price ya riga da ya yi breaking wannan high ɗin ko? To amma menene, har yanzu bai ɗauka mana inducement ba. Yanzu ina inducement ɗin me yake kenan? Wannan shine yanzu next inducement mu ko?
Saboda haka za mu zo mu marking ɗin shi a matsayin next inducement kamar yadda kuke gani. Za mu jira mu gani idan har price zai yi breaking nashi. Kamar yadda kuke gani, yanzu an riga da an ɗaukar mana inducement. Hakan yana nufin yanzu wannan high ɗin ya zama mana valid break of structure. To tunda ya zama mana valid break of structure, yanzu kun ga trading range high ɗin mu ya koma nan. Sannan menene? Saboda haka yanzu a nan wajejen mun riga da mun yi defining ɗin trading range mu kamar yadda kuke gani. Mun san da cewa wannan level ɗin shine change of character ɗin mu, sannan wannan shine trading range low ɗin mu, sannan wannan shine trading range high ɗin mu. So yanzu a within wannan range ɗin za mu fara ne da marking ɗin decisional POI. Ina ne decisional POI ɗin mu? Kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. So yanzu a nan wajejen wannan ita ce decisional POI ɗin mu kamar yadda kuke gani, wannan order block ɗin, domin order flow ɗin is already been mitigated. Ina order flow ɗin mu take? Wannan ita ce order flow ɗin mu. Wannan movement ɗin gaba ɗaya tun daga kan wannan red candle ɗin, a nan ne inda muka fara samun valid order flow. To amma me? Order flow ɗin is mitigated. So tunda ya kasance order flow ɗin is mitigated, kun ga ba za mu yi amfani da wannan order flow ɗin ba, za mu yi amfani ne da order block, tunda idan ku duba, order block ɗin ta yi sweeping previous candle low, sannan kuma tana da me? Tana da valid fair value gap. Saboda haka wannan shine valid order flow order shine valid decisional POI ɗin mu kamar yadda kuke gani. Bayan decisional POI kuma, sai mu zo mu ga shin ina ne kuma extreme POI ɗin mu. Idan ku duba, shi ma wannan order flow ɗin is mitigated, gashi nan daga nan wajejen haka. Saboda haka tunda ya kasance shi ma is mitigated order flow ɗin, za mu yi amfani da as well order block idan har wannan order block ɗin is not being mitigated. To a nan wajejen ina order block ɗin mu? Wannan ita ce order block ɗin mu. Za ka iya tsayarwa ka zuƙo ka gani, ka yi validating ɗinta. Sannan please, tunda ya kasance wannan analysis ne, idan akwai wani gyara, wani ɗan kuskure da ka ga na yi, za ka iya cin gyara na a comment section. Yes, nobody is perfect, kowa yana yin kuskure kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen, waɗannan wajajen guda biyu shine inda muke tunanin price zai zo mana. Idan ya kasance price ya zo nan wajejen, za mu shiga trade ba tare da neman lower time frame confirmation ba. Amma idan a nan ne, za mu shiga trade ta hanyar neman lower time frame confirmation. Kun ga menene wannan? Shine, kun ga me? Wannan shine decisional POI ɗinmu, sannan me? Wannan shine extreme POI ɗinmu ko? So yanzu abin da za mu yi shine za mu jira mu ga abin da price zai mana. In kuka duba me, gaba ɗayansu a cikin trading range mu suke ko? So za mu jira mu gani. So price ya zo ya taɓa mana nan gurin. Na gaya muku zan nuna mana yadda za mu nemo lower time frame confirmation a gaba, ba a wannan bidiyon ba, domin bidiyon ma yanzu haka almost 28 minutes. So za mu yi targeting ɗin nan wajejen ko? Kun gani a nan wajejen. Amma dai normal a real trade, tun da wannan decisional POI ne, sai mun jira mun nemi lower time frame confirmation kamar yadda kuke gani. So za mu jira mu ga abin da price zai mana a nan wajejen kamar yadda kuke gani. So idan ku duba, ga price nan yana moving up kamar yadda kuke gani, price yana moving. So za mu yi marking ɗin break of structure ɗinmu, za mu dawo da shi nan gurin haka kamar yadda kuke gani. Yanzu price going up, going up, going up, going up. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun samu break of structure ɗinmu, sannan kuma an yi mana hitting ɗin TP, gashi nan kamar yadda kuke gani, almost 23 pips kamar yadda kuke gani. Idan ku duba, price ɗin bai zo mana extreme POI ba, a decisional POI ya tsaya. Sometimes kuma wannan decisional POI ɗin zai iya yin failing, ya kasance price sai ya zo ya taɓa maka mai extreme POI ɗinka kafin price ya tafi gaba. Kun gane? Ya kamata ka saka wannan at the back of your mind. So yanzu a nan wajejen kun ga yanzu wannan extreme POI ɗin ya tashi daga aiki, tunda me? Yanzu wannan shine change of character ɗinmu kamar yadda kuke gani, sannan kuma wannan shine trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi duka za mu matso da kayan mu su dawo zuwa nan gurin kamar haka. So yanzu a nan wajejen me muke jira mu samu? Muna jira ne mu samu trading range high. Kun gane? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, bari mu cire wannan, bai da wani amfani yanzu. Yanzu a nan wajejen wannan shine trading range low ɗinmu. So yanzu a nan wajejen ina ne next inducement mu? Wannan shine next inducement ɗinmu ko? Za mu yi marking ɗin shi kamar haka. Bayan mun yi marking ɗin next inducement ɗinmu, abin da za mu yi shine, na farko dole sai mun jira an ɗauka mana inducement, domin yanzu za ta iya kasancewa price daga nan ya zo ya ɗauka mana inducement, ko kuma ya tsaya daga nan ya yi haka, ya ƙara yin haka ma, ya ƙara creating wasu pullback ɗin. Nobody knows what price is going to do kamar yadda kuke gani. So perfect, price ya zo ya ɗauka mana inducement. Yanzu immediately ana ɗaukar inducement, menene abin da zaka fara yi? Abu na farko da zaka fara yi, ka zo kai marking wannan high ɗin as a break of structure ɗinka, BOS ko? Bayan ka yi marking, yanzu ka san kana da trading range high. Wannan yanzu zai dawo ya koma nan, sannan wannan zai zo ya koma nan. Normally ni ban taɓa ma koyar da trading a haka ba. Abin da yasa nake muku wannan saboda Yanzu hankalinka kawai zai tsaya ne tsakanin wannan low ɗin da kuma wannan high ɗin. Duk abin da za ka yi, hankalinka zai tsaya ne a iya wannan wajejen. Ba ruwanka da abin da price kawai kai a matsayinka na SMC trader ka riga da ka san muddin price ya breaking wannan, muddin price ya zo ya taking, ya breaking wannan level ɗin, wannan low ɗin, mun samu change of character. Saboda haka anan zaka nemi inda POIs ɗinka suke, zaka fara defining ɗin POIs ɗinka. So kamar yadda kuke gani, the first thing da zamu fara yanzu shine, tunda mun riga da mun san trading range, mun riga da mun san trading range ɗin mu ko, so yanzu abin da zamu yi shine zamu fara neman order flow. Yanzu ina ne next order flow bayan inducement? Kun ga wannan ita ce next order flow bayan inducement. Zamu duba mu gani. Kun ga menene? Price ya riga da yayi mitigating ɗin wannan order flow ɗin a daidai nan wajejen. You can look at it like this. An riga da an yi mana mitigating ɗin wannan order flow ɗin. Saboda haka wannan order flow ɗin yanzu is mitigated, ba za mu yi amfani da shi ba. Bari ma an mai da shi ya koma ja. So bayan yanzu order flow ɗin is mitigated, ba za mu yi amfani da shi ba. Ina ne kuma inda muke da valid order block a cikin wannan order flow ɗin? Kamar yadda kuke gani, yanzu na farko kun ga anan akwai order block. To amma yanzu order block ɗin shi ma ba valid order block bane ba, we are not going to use it. Sai kuma wannan order block ɗin daga nan, wanda shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Wani order block ne kaɗai ya rage mana? Order block ɗin da ya rage mana, idan ku duba, akwai wani ɗan mitsitsin order block daga nan waje shi ne kaɗai order block ɗin da ya rage mana wanda za mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, bara in yi muku zoom ku gani. Kun ga yanzu wannan order block ɗin, idan kuka duba, is it valid? Saboda me? Yayi taking ɗin low ɗin wannan previous candle ɗin kamar yadda kuke gani. Don't mind wancan candle ɗin na tsakiya because it is an inside bar. Sannan kuma yayi leaving a very very huge fair value gap kamar yadda kuke gani. Har yanzu da akwai wannan fair value gap ɗin. Saboda haka yanzu wannan it is a valid decisional POI. Ina ce masa DCPOI kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi a gaba? Next thing abin da za mu yi yanzu, mun riga da mun yi defining ɗin decisional POI ɗin mu ko? Saboda haka yanzu a nan wajejen, shin za mu zo mu marking ɗin wannan wajejen as a order flow, sannan kuma mu marking ɗin wannan as an valid order block? Ina jiran amsar ku. Idan yes, yes; idan no, no. Please guys, so normal kawai ka faɗa, be honest kawai, tunda ga mu a daidai nan wajejen. Observe whatever you are going to observe. Ina so in ga yes ko no a comment section. Shin za mu iya yin amfani da wannan a matsayin valid POI? Idan mun yi amfani da ita kuma, a me za mu yi amfani da ita? Tunda already dai muna da decisional POI, shin wannan extreme POI ce ko ba extreme? Tunda kun ga dai order block ɗin da is valid, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen, yanzu in muka duba daga nan ƙasa kuma, shin muna da wani available order flow ɗin? Idan ka duba price daga daidai nan wajejen, abin da ya fara yi shine, kun ga mai swing high, swing low, sannan swing high, swing low, swing high, sorry, swing high, swing low, sannan swing high. Kun ga me kenan? Muna da valid order flow. So yanzu anan zamu zo mu marking ɗin wannan order flow ɗin, ita ma ga ta nan haka. Kun gane? So tunda ya kasance yanzu akwai wannan order flow ɗin, menene yasa za mu yi amfani da wannan? Kun ga wannan kenan gaba ɗayan ta ma SMT ce, smart money trap ne. Sun yi creating ne saboda mutanen da za su yi gaggawan shiga trade a daidai nan wajejen. Kuma trust me, kana yin yunƙurin shiga trade a nan wajejen baba, you will go out. So a nan wajejen yanzu muna da valid decisional POI ko? Sannan in kuka duba mai order block ɗin ma is still valid a daidai nan wajejen, amma ba za mu yi amfani da wannan order block ɗin ba. Ask me why: because the order flow is not mitigated yet. Kun gane? Inda a ce wannan pullback ɗin yayi mitigating ɗin shi da shine za mu yi amfani da order block. To amma me order block ɗin mu ba ta da wani functioning a nan. Yes, we are not going to use it unless kawai sai dai idan muna so mu shiga trade very conservative, za mu iya cewa sai an zo mana midpoint ɗin wannan decisional POI ɗin. Kun gane? So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi yanzu? Za mu jira mu gani price, shin price zai respecting wannan decisional POI ɗin ne ko kuma zai mana respecting ɗin wannan extreme POI ɗin ne? Kamar yadda kuke gani, za mu jira mu gani abin da price zai. Muka duba ma me price automatically ya riga da ma yayi me, ya ma nuna ba zai respecting ɗin shi ba. Domin idan muka shiga trade ɗin mu normally a nan za mu ce za mu yi setting stop loss ɗin mu kamar yadda kuke gani yanzu gashi a daidai nan wajejen. So menene abin da za mu yi? Za mu jira mu gani. Kun gani, already mai price ya riga da ya yi cin stop loss ɗin mu. Shi saka in dai za mu shiga trade a cikin decisional POI, dole sai mun je mun nemi lower time frame confirmation, domin decisional POI ba ta wani respecting sosai da sosai. Sannan kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin shiga trade a daidai nan wajejen, kun ga su ma me, their stop loss has been hit. Kun gane? So yanzu mai price ya zo ya riga da ya taɓa mana wannan extreme POI ɗin. Za mu zo mu saita trade ɗin mu a nan, sannan kuma za mu zo mu saita stop loss ɗin mu a daidai nan wajejen, ko ba haka ba? Sannan menene abin da za mu yi? Kamar yadda aka saba, za mu yi targeting ɗin wannan break of structure ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da za mu yi? Za mu jira mu ga menene abin da price zai mana kamar yadda kuke gani. So idan ku duba yanzu za ku ga cewa har price ya yi sama ko? So a nan wajejen idan har ka zo za ka shiga trade, Sai kaga price extreme POI ɗinka is very close to your change of character, so a shawarci stop loss ɗinka ya kasance a zuwa daidai nan wajejen, kun gane? In case, saboda anything can happen, market is dynamic, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen abin da zamu yi shine zamu jira a je mana TP ɗin mu. In kuka duba me price ya ƙara dawowa ƙasa kuma, zaka ce ya haka ne? So a nan ne inda price yake testing patience ɗinmu kamar yadda kuke gani. So amma me idan kuka duba, no matter what, har yanzu ba a yi hitting stop loss ɗinmu ba, ko ba haka ba? Saboda menene? Stop loss ɗinmu is already been protected, yana nan ƙasa, har yanzu ba a yi hitting stop loss ɗinmu ba. Za mu jira mu gani. Kun ga wannan shine break of structure ɗinmu kamar yadda kuke gani, and what, finally price ya yi mana hitting ɗin TP ɗinmu kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen wani zai iya cewa faka faka zai fita daga wannan trade ɗin, waɗanda kuma suka saita stop loss ɗinsu, although ko anan kasa stop loss ɗinka ma, stop loss ɗinka is still protected kamar yadda kuke gani, domin har yanzu price bai zo ya yi taking wannan low ɗin ba, ko ba haka ba? To yanzu tunda mun riga da mun samu valid break of structure, ina ne next inducement ɗin? Wannan shine next inducement ɗin. Yanzu abin da kawai zamu yi shine, abin da zamu gyara yanzu a nan wajejen shine, mun san da cewa yanzu trading range ɗinmu ya dawo nan, zai fara ne daga daidai nan wajejen. Wannan shine change of character ɗinmu, sannan wannan shine trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. Zamu matso da kayan aiki. Sannan me yanzu mun riga da mun samu trading range high? A'a, zamu jira kasuwa ta bamu kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ku duba yanzu inducement ɗinmu ya matsa daidai nan wajejen kamar haka. Ba zan yi amfani da waɗannan ba because they are not valid inducements, kun gane? So yanzu zan iya amfani da wannan a matsayin inducements, shine next valid pullback. Yanzu to an riga da an ɗauki inducement. Tunda an riga da an ɗauki inducement, I know that I have a valid trading range high, kun gane? So zamu zo mu marking ɗin trading range high ɗin mu haka, gashi nan BOS. Bayan mun yi marking wannan trading range high ɗin mu, kun ga me an riga da an ɗauko mana inducement ɗin mu, gashi nan very very similar, gashi nan a daidai nan wajejen. So yanzu a nan wajejen muna da trading range low, sannan kuma muna da trading range high. Menene abin da zamu yi a daidai nan wajejen? So a nan wajejen idan kuka duba order block ɗin, za mu fara marking ɗin order flow ne kamar yadda kuke gani. Za mu fara ne daga last point. So idan kuka duba yanzu daga daidai nan wajejen haka, price wannan ita ce, daga nan za mu yi marking ɗin order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce valid order flow ɗinmu. Although idan kuka duba a wajejen haka da price ya taho haka yi kamar yadda kuke gani yanzu daga nan, sannan kuma sai fara creating ɗin wasu order flows ɗin tsakanin wannan high ɗin da kuma wannan low ɗin kamar yadda kuke gani. Although na yi mistake, because mistake ɗin da ne nan wajen shine ne valid change of character ɗinmu. Okay, so an riga da an yi sweeping ɗin. Tunda an yi sweeping ɗin shi yanzu, tunda har ya kasance wani move ya zo ya yi sweeping ɗin shi, so move ɗin nan na ƙarshe shine valid order flow ɗin, wanda shine wannan move ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. So shine zamu yi marking ɗin shi a matsayin extreme POI. Sai mu duba mu gani, shin muna da wani POI ɗin? Kun ga bamu da wani POI ɗin ko? So sai mu jira mu gani idan price ya zo daidai wajejen kamar haka. So price yana zuwa yanzu, idan ya taɓa mana wannan wajejen kamar yadda kuke gani, za mu yi yunƙurin shiga trade ɗinmu a daidai nan wajejen, mu saita stop loss ɗinmu a nan, sannan kuma mu zo mu yi targeting ɗin wannan place ɗin kamar yadda kuke gani. Kuma gashi me price ya yi hitting mana stop loss ɗinmu kamar yadda kuke gani. Yes, ba ko yaushe ake kwana a gado ba. So a nan wajejen yanzu menene abin da zamu yi? Zamu jira price ne creating wani inducement ɗin. Misali yanzu tunda an yi breaking nan wajejen, abin da muke expecting shine kasuwan za ta koma haka ko haka, sannan kuma me idan aka zo aka ɗaukan mana wani inducement ɗin daga nan wajejen, za mu fara neman mai sell ne kamar yadda kuke gani, rather than yadda muke da yanzu. A nan wajejen we are expecting that market ɗin is going down. A nan wajejen da mun shiga trade a nan wajejen, ba mu karya wani doka ba, ba wani doka, domin wannan extreme POI ne kawai dai. Price ɗin is willing to change character because yanayin movement ɗin da kasuwan ta taho ma ya nuna cewar price is going to change direction because this pullback is very aggressive. So za mu jira mu gani abin da price zai yi. Kamar yadda kuke gani a nan wajejen, price ya mana creating ɗin something like this, wanda shine inducement mu kamar haka ko. So kun ga menene abin da ya faru a nan wajejen? Za mu jira, an riga da an ɗauki inducement. Ina valid order flow ɗinmu? Ga valid order flow ɗinmu a nan wajejen kamar yadda kuke gani. Za mu jira yanzu, gashi nan price ya zo daga nan wajejen, za mu yi yunƙurin mu buy kamar yadda kuke gani. Yanzu a nan wajejen yanzu wannan shine trading range low ɗinmu haka. Yanzu kun ga kenan inda trading range low ɗin mu yake yanzu shine kuma inda break of structure ɗin mu yake ko. Ina ne trading range high ɗin mu? Har yanzu wannan wajejen shine trading range high ɗin mu, kawai dai low ɗin ne ya canza. So a nan wajejen za mu jira mu gani menene abin da price zai ce zai yi mana kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajejen idan kuka duba yanzu gashi, so kun ga price ya koma, in fact ya ma mana hitting stop loss ɗin mu. So za mu jira mu gani what price is Going to do a nan wajejen? Let's see. Duk abin da zai fa, kun gane? Kada ka yaudari, kada ka yi kanka wannan. Duk abin da price zai between wannan high ɗin da wannan low ɗin, kun gane? Duk abin da price zai yi, ba abin da ya dame ka. Wannan shine change of character ɗin mu. Abin da yasa ban yi marking ɗin shi ba, akwai abin da nake so in nuna muku. So duk abin da price zai yi bai dame ka ba. So menene abin da ya faru yanzu? Kun ga menene yanzu? Duk da cewar price ya zo ya yi mana breaking structure a nan, mun samu change of character, amma kuma menene abin da ya faru? Price ɗin kuma still ya koma ya yi breaking wannan inducement ɗin. Ya haka yana faruwa a cikin kasuwa because this market is not logic, everything is happening. Saboda haka yanzu da ka tsinci kanka a irin wannan yanayin, shine abin da zaka yanzu, wannan trade ɗin da ka nema ba wai kai kuskure bane ba, zaka zo ka goge shi ne, kun gane? Kawai ka cire shi daga ciki, kai ɓata ma analysis, kun gane? Wannan trade ɗin gashi. So yanzu abin da zamu yi a nan wajejen shine, yanzu haka wannan change of character ɗin da muke da ita a nan wajejen, kun gane, za ta tashi daga nan wajejen ne, za ta komo zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani yanzu. Chalk, kun gane? Za a samu, so gashi nan daga nan wajejen trading range low ɗinmu zai dawo nan gurin kamar haka. Bayan yanzu ya komo zuwa nan wajejen kamar yadda kuke gani yanzu wannan, sannan wannan BOS ɗin da aka samu a nan wajejen haka zai transfer shi ma ya komo nan gurin. Sorry. Kun gane? So kun ga yanzu wannan shine trading range high ɗinmu har yanzu kafin kasuwa ta bamu wani inducement ɗin ko. So yanzu a nan wajejen menene abin da zamu yi yanzu a nan? Kun ga yanzu wannan shine trading range ɗinmu, kuma har yanzu muna a downtrend ne. Kawai nan wajen price ya bamu wani consumption ne, amma dai that is normal. Kun gane? So let's see what price is willing to do. So good. Price yanzu ya ɗaukar mana inducement ko. So yanzu a nan wajejen ina trading range high ɗin mu yake? Yanzu trading range high ɗin mu ya koma nan. Sannan menene ya wannan ma zai dawo nan wajejen kamar yadda. So yanzu a daidai nan wajejen da muke yanzu, wannan level ɗin da muke yanzu, ina ne valid order flow ɗinmu na farko? Kun ga wannan shine valid order flow ɗinmu na farko ko? Gashi nan, daga nan za mu yi marking ɗin shi haka. Order block ɗinmu is still valid, amma ba za mu yi amfani da ita ba tunda order block ɗin is valid shi ma. Sannan ina ne extreme POI ɗinmu? Idan ku duba, wannan shine extreme POI ɗinmu, gashi nan. Saboda menene? A ƙasa babu wani POI bayan shi. Saboda haka yanzu daga nan wajejen zuwa nan ya zama mana extreme kamar yadda kuke gani. Sannan order block ɗinmu shi ma a nan is valid, za mu iya amfani da shi. So menene abin da ya faru a nan gurin? Menene abin da za mu yi shine za mu jira price ya zo. Har yanzu muna uptrend ne, kun gane? Kawai dai price ya zo ya yi taking change of, kawai ya yi taking major low ne. In fact, akwai abubuwan da suka faru a nan waɗanda sun nuna price ɗin is willing to go off, kun gane? But bai kamata yanzu muku bayanin su ba because there are some advanced things wanda insha Allah as we go in this course we are going to talk each and everything with you guys. So muna da valid break of structure ɗinmu, sannan muna da valid trading range high ɗinmu, muna da valid trading range low ɗinmu, sannan muna da decisional POI, sannan muna da extreme POI. Yanzu za mu jira mu observing ɗin what price is willing to do. Kun ga me? Price has no interest in taking each and everything here. Price ɗin ya tafi kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi yanzu? Yanzu a nan wajejen abin da za mu yi shine za mu jira price kafin mu goge duka waɗannan, za mu jira price ya creating ɗin wani valid pullback ɗin a nan wajejen. So yanzu kun ga me? Price ya creating mana valid pullback. So yanzu kun ga me? Za mu iya cewa yanzu wannan shine next inducement ɗin mu haka ko. Bayan wannan ya zama mana next inducement, gabaki ɗaya duk wani abu a nan bai da wani amfani. Kun gane? Yanzu shi kanshi wannan change of character ɗin ya dawo nan. Sannan menene? Wannan trading range low ɗin ya dawo nan kamar yadda kuke gani. Zan dawo da komai nan gurin kamar haka. Sannan yanzu ina ne trading range high ɗinmu? Nowhere to be found until price took our inducement. So yanzu a nan wajejen za mu jira mu ga menene abin da price zai. Price ya riga da ya ɗauka mana inducement yanzu. So yanzu ina trading range high ɗin mu yake? Trading range high ɗin mu gashi nan. Sannan muna da me? Valid break of structure a daidai nan wajejen kamar haka. Kun ga wannan shine mai trading range high ɗin mu yake. So yanzu ina alƙiblar mu take? Ina ne inda za mu mayar da hankali mu nemi trading opportunity? Za mu nemi duk abin da za mu nema is between this low and this high ko? So.
So a nan wajejen shin muna da wani valid, ina ne inda muke da wani something abu wanda za mu ɗauka? So bari in ɗan ciccire mana waɗannan, I don't want to confuse you guys. So a nan wajejen idan muka duba dai, a nan wajejen ne ni dai ban ga wani order block ba ko wani order flow. Amma idan kuka duba daga nan wajejen muna da valid order flow, domin me? Candle ɗin nan yayi taking ɗin previous candle high kamar haka. Sorry, let's delete this idiot. Let's use this. Idan ku duba, an yi taking ɗin high ɗin, sannan kuma an yi taking low ɗinsa. Saboda haka yanzu a nan daga daidai nan wajejen zuwa ƙasan nan muna da valid order flow. Bayan valid order flow muna da valid order block, yes, saboda wannan candle ɗin shine last candle ɗinmu, sannan kuma ba shi da fair value gap. Sai dai kuma na faɗa muku ana transfer ɗin order block. Yanzu a nan wajejen tunda ya kasance wannan is mitigated, za mu yi transfer ɗin shi zuwa next candle, wannan next green candle ɗin, amma dai still order block ɗin ita ma dai zan barta a nan kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi? Za mu jira price ya zo, sannan kuma wannan it is our extreme POI. Kun gane, tunda ya kasance wannan extreme POI ce da akwai very high probability. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi? A nan wajejen zaka ga zan saita limit order ne a nan wajejen directly, sannan zan yi putting stop loss ɗina a nan. Kamar yadda kuke gani a nan, amma za mu bari kawai mu yi amfani da order block ɗin ne. Idan kuka duba almost kusan 50% ne haka. So za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da za mu yi a nan shine, wannan shine inda za mu yi target ɗinmu kamar haka. Sannan za mu jira mu gani. So gashi nan price yana approaching. Ku duba yanzu ga price nan ya zo mana, gashi nan a nan ko. In ku duba yanzu ga price nan, kun ga me? Price ya mana breaking structure. So kun ga menene amfanin saka stop loss ɗinmu a daidai nan wajejen? Idan ku duba me, price ya kusa breaking amma bai yi breaking ba. Kun gani me? Kuma sannan me, mun riga da mun yi catching up waɗannan trades ɗin. To kun ga idan ku duba a gabaki ɗaya wannan abin da muka yi, main key points ɗin da zaka riƙe shine, abin da zaka riƙe kuma ya tsaya a ƙwaƙwalwarka, ya tsaya at the back of your mind, shine inducement. No matter the movement ɗin da kasuwa take yi, kasuwa tana tafiya haka: high low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Kun gane? Yanzu wannan shine inducement ɗinmu. Za ku ga cewa ba na marking ɗin komai da komai, amma menene? Immediately market tana ɗaukar mana inducement haka, ana ɗaukar mana inducement, sorry, ana ɗaukar mana inducement. Na riga da zan yi marking ɗin nan gurin as a break of structure. Ana riga da ana ɗaukar mana break of structure, sannan zan yi marking ɗin decisional order flow ɗinmu kamar haka. Bayan decisional order flow ɗinmu, na san da cewar kawai lowest point da kasuwa ta je bayan last inducement shine change of character ɗinmu. So zan zo in yi marking ɗin shi a matsayin change of character. Sannan bayan na yi marking decisional order flow, zan zo in yi marking ɗin extreme order flow kamar yadda kuke gani. Idan order flow ɗina is mitigated, zan yi amfani da order block, wanda shi kuma zai iya kasancewa ne a irin maybe nan gurin haka. Sannan ga wani a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani yanzu. So what happened? A nan wajejen zamu jira price ya zo, ba za mu yi amfani da wannan da tsakiyan ba saboda wannan is mitigated. So yanzu a nan wajejen automatically already na riga da na san hankali na zan tsayar da shi ne a iya nan wajejen. Nan wajejen shine inda kaɗai zan mayar da hankali na. Wala Allah price ya respecting nan gurin, mu saka stop loss ɗin mu a nan. Sorry, na yi amfani da wani tools ɗin. Kun gane? Mu saka stop loss ɗin mu a nan, ko kuma me, mu zo mu shiga trade ɗin mu a nan, no matter what. Kun ga a nan ma na yi mistake. Wannan shine valid order, wannan shine extreme. Kun gane? So a nan wajejen za mu jira price ya ƙara sunan, sannan mu executing ɗin trade. One kuma main key point shine inducement. You have to wait for price to take your inducement. Immediately price yana riga da yana ɗaukar maka inducement, then ka riga da ka samu valid trading range ɗinka, ka fara focusing akan POIs. So sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya samu dace.